Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da dokan ta ɓaci akan harkar tsaro a Najeriya. Wato da yammacin yau ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da dokan ta ɓaci harkar tsaro don ganin irin yadda harkokin tsaron ya taɓarɓare, ya lalace, ana ta kwashe ɗaliban makaranta, ana kai hare-hare wurare da dama. Wato Shugaba Bola Ahmed Tinubu, daga cikin bayanan shi, ya ce ya ba da umarnin ɗaukan 'yan sanda 20,000, banda ɗan 'yan sanda 30,000 ɗin da ya ce a ɗauka daga farko. Yanzu ya ba da umarnin a ɗauki 'yan sanda 50,000 nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan ya ce ya ba da izini dama a gyara wurare na training, wato ba da horo na 'yan sanda na kowane wuri da ke sassan ƙasar nan. To tunda yanzu ana kan aikin, baya son a ɓata lokaci, ya ce sansanin horar da masu bautan ƙasa, wato NYSC camp, 'yan sandan su karɓa su horar da wa'innan 'yan sandan, shi ma ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya ba ma hukumar leƙen asiri na cikin gida, wato DSS, dama forest guard, wato dakarun kare dazuzzuka da suka ba mu horo, a watsa su dazuzzuka su je su kwato dazuzzukan Najeriya daga hannun 'yan ta'adda ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma hukumar DSS ɗin ta ɗauki sababbin ma'aikata da suka hada da ma'aikatan forest guards ɗin, su ma baya son a ɓata lokaci kwata-kwata a kai. Sannan ya ce akwai 'yan sanda daman da ya ce a kwashe su daga bayan manyan mutane da attajirai a ƙasar nan. To ya ba ma hukumar 'yan sanda dama ta ba su horo, shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, da za a watsa su su je su kare rayukan al'umma a halin da ake ciki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce babu wuri na ɓuya na 'yan ta'adda yanzu a Najeriya. Kuma ya ba ma hukumomi na 'yan sojojin Najeriya, Army, Navy, Air Force, cewa a ƙara tura sojoji dazuzzukan nan ba tare da ɓata lokaci ba, more boots on ground, a tura sojoji su fatattaki 'yan bindiga ko ina suke a dazukan Najeriya. Shi ba zai lamunci irin wa'innan harkokin na rashin tsaro ba. Sannan kuma a ɗauki ma sabbin ma'aikata duka a cikin al'amarin. Sannan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya mai da hankali ƙwarai da gaske akan harkar tsaro. Shi al'amarin tsaro yana da matuƙar muhimmanci akan rayuwa na ƙasa gaba ɗayanta. Kuma ya yi jaje akan kisan Brigadier General Musa Uba da aka yi a Borno, a Damboa. Kuma yana jajanta ma ɗaliban da aka sace iyayensu, yana jajanta musu, da waɗanda suka dawo, wanda ma ba su dawo ba ana ƙoƙarin dawowa da su. Kuma ya ce rundunar sojojin Najeriya, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya musu godiya akan ƙoƙarin da suke yi, kuma su ƙara azama akan ƙoƙarin da suke yi. So a taƙaice, gaskiya na yaba ƙwarai da gaske ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu akan wannan ƙoƙarin da yake. Na faɗa ko a wasu bidiyoyi na na baya, gaskiya abubuwan nan da muka gani ba mu gansu ma a gwamnatin baya ba, saboda shi a yanzu Tinubun ya yadda ma akwai matsalan tsaron, ya yadda. To wannan ita ma nasara ce. Amma a ce ba a ma yadda ma akwai matsalan ba, ai akwai damuwa a ciki. Sannan kuma wannan declaration ɗin fa da ya yi, tamkar an shiga yanayi ne na yaƙi a ƙasa. So akwai sauye-sauye da dama da za a gani akan harkokin tsaro ko akan hanyoyi ko wasu abubuwa dai da za su kasance. So mutane sai sun yi haƙuri saboda irin yadda aka shiga. Kun ga ɗazun nan muka ba da rahoton wani bullet da ya faɗo a mota a hanyar Zaria, wanda unfortunately an ce Golf ne ma, ba trailer ba ne, wanda direban bai ma san tunda ya ɗauko kaya da yawa, buhu ya faɗo ya watse, ashe bullet ne. An bi direban ya riga ya tafi. Kuma kan hanyar Zaria Funtuwa shine zai kai ka har Gusau, har Sokoto, har Birnin Kebbi. To abun mamaki, kun ga wani yanzu wayannan kayayyakin na bullet ɗin nan yan ta'adda za a kai ma, zargin da mutane suke yi kenan. To inda akwai dokan ta ɓaci akan harkar tsaro, za a bibiyi irin wayannan abubuwan, za a kawo sauye-sauye da tsare-tsare. Abubuwa ne masu matuƙar mahimmanci. Ko jiya a bidiyo na nayi maganar state of emergency, yana da matuƙar amfani a sa dokan ta ɓaci akan harkar tsaro. Kuma daga ƙarshe Mi ma ƙasan mu addu'a. Akwai wanda suke ɗaukar abubuwan nan kamar kawai an ce ko waye wa. Ni ba goyon bayan wani ɗan siyasa ba, ruwana. Ni yanzu ba na goyon bayan kowa, gaskiya nake goyon baya. In mutum ya yi ƙoƙari, ko ban san shi, sai na ce ya yi ƙoƙari. Shine adalci, shine gaskiya. Wanda a ko baya in aka sace yaran ɗalibai irin wannan, sai an daɗan gaske. In ma an samu wasu daga ciki, wasu za su dawo da ciki ko su dawo da 'ya'ya. Could you imagine 'yarka shekaranta 17 ko 16 ko 14, ka kai ta makaranta, a sace ta, gwamnati ta kasa karɓo ta, a je kuma daga baya a karɓo ta, ta dawo ko da ciki ko da 'ya'ya, 'ya'yan kuma da baka isa kai halaka su ko kai wani abu da su ba. Haka nan za su tashi rayuwar ba da daɗi da sauransu. To amma ko ma dai sulhu aka yi ko da ƙarfi aka karɓo su, ni na ji daɗi da suka dawo suka tadda iyayensu. Shine gaskiyar magana kawai. Ku yi liking, ku yi following, ku share. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ba wani bajinta ta yi ba, kuma ta daina wani murna akan sako yara 'yan makaranta na jihar Kebbi. Atiku Abubakar ya ce ba wani ƙoƙari da gwamnatin tarayya ta yi, ta bige tana wani sanarwa da wasu surutai bayan an bar 'yan bindiga suna cin karensu babu babbaka a Najeriya, suna ɓarnan da duk suke so. Ya ce babu wani abu da gwamnatin za ta nuna ta ce gashi nasara ne da ta samu akan harkar tsaro. Wato maganganun shi Alhaji Atiku Abubakar yana zuwa ne bayan da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai, Bayo Onanuga, ya ce gwamnatin tarayya ta ga lokacin da inda aka aje yaran makarantan, kuma ta yi iyakan ƙoƙarinta da har aka yi yanda aka yi dai suka dawo gida. To Alhaji Atiku Abubakar ya ce ba abin da gwamnatin ta yi na ƙoƙari a kai, kuma ba abin murna ba ne, kuma 'yan Najeriya su daina murna a kai saboda ba wani abu ta taɓuka na a zo a gani ba. Ku menene za ku ce a comment section? Wani shawara za ku bayar? Shin maganganun Alhaji Atiku Abubakar haka ne, ko gwamnatin tarayya ita ne take daidai? Ku ba mu shawara ma a comment section. Ku yi liking, ku follow.